Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa al'ummar Doguwa a nan Kano sun yi godiya da yaba wa fadar mai martaba sarkin Kano tun bayan tumɓike rawanin dagacin garin da suka ce dama dai ya dame su ya gallabe su da cefanar da gonakin jama'a. Ita kuwa masarautar Gaya ta sanar da warware rawanin tsohon sakataren gwamnatin Kano Alhaji Usman Alhaji biyo bayan wani dalili da har zuwa yanzu dai ba ambata ba. Shiriri ta akan ce wai zani da aljihu, ƙungiyar mashaya barasa sun yi barazanar fara yajin aiki saboda a ce wasu ina za su sa kansu, kullum farashi ƙara hauhawa yake. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin na yau dai mai sauraro za mu faro shi ne da taya murna ga ɗaya daga cikin matasan dattawa kuma jajirtattun lauyoyi a nan Kano, Barista Abdulkarim Kabir Maudamin Jibir, wanda likafa ta cira gaba, wato dai mai sauraro ya shiga jerin ƙwararrun lauyoyi 35 da suka samu mukamin ƙwarewa ta darajar aikin lauya ta SAN. Wannan dai na cikin wata sanarwa da kwamitin kula da haƙƙoƙin ma'aikatan shari'a na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Kotun Ƙolin Najeriya a wata takarda bayan taro da aka raba wa manema labarai. Yanzu haka dai Barista Abdulkarim Kabir Maudamin Jibir na ɗaya daga cikin ƙwararrun lauyoyi 35 da suka samu muƙamin ƙwarewar aikin lauya ta SAN. Takardar mai ɗauke da sa hannun Kabir Eniola Akabi Esquire ta hori lauyoyin da suka samu wannan matsayi da su zama jajirtattu wajen riƙon gaskiya da amana yayin gudanar da aikin nasu. Wanda dama dai wannan ba sabon al'amari ba ne, domin kuwa ga duk wanda ya san Barista Abdulkarim Kabir Maude na ɗaya daga cikin lauyoyin da shekara da shekaru ya yi tsayuwa irin ta gwamin jaki wajen ganin cewa a kowane yanayi mai haƙƙi an ba shi haƙƙinsa. Fatan filin ƙwaryar ƙira a nan Allah ya taya riko. Bari mu je ga yadda al'ummar garin Dogon Kawo da ke yankin ƙaramar hukumar Doguwa a nan Kano suka yaba wa fadar mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu bisa ɗaukar matakin dakatar da dagacin su Malam Kailani Yusuf sakamakon ayyukan zalunci da suka ce dagaci dai ya daɗe yana shan su basilla. Wakilin al'ummar garin dai Malam Abubakar Musa Sha'aibu a yin wata ziyara da suka kai fadar mai martaba sarkin ya yaba wa fadar ta mai martaba sarki yana mai cewa lallai dama sun yi tsammanin haka za ta faru, domin kuwa duk wani mutum da ya kwana ya tashi ba wai mai rawani ba, masarauta nan ne gidansa, kuma nan ne gidan da a duk lokacin da aka kware ka za ka kai kukanka a kuma bi maka haƙƙin kayan da ya kamata. Har ma dai daga bisani suke fata da cewa Ubangiji ya ci gaba da ingantawa da kuma kare mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu a irin aikin da yake wajen ganin cewa mai haƙƙi a duk lokacin da ya koka an bashi kayansa. Daga fadar mai martaba sarkin na jihar Kano mai daraja ta ɗaya, bari kuma mu leƙa masarautar garin Gaya, a nan ma dai ta ayyana janye sarautar wazirin Gaya daga kan tsohon sakataren gwamnatin Kano Alhaji Usman Alhaji. Wannan dai na cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai a cikin wani lamari da aka bayyana cewa sarautar wazircin masarautar ta Gaya an warware ta daga kan Alhaji Usman Alhaji. To wannan kenan. A jiya ne mai sauraro mun fara kawo maka labarin daga unguwar Dawakin Dakata da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano, inda aka yi kukan cewa wani uba ya hallaka yarsa da duka, al'amarin da ya jefa ruɗani da razani a zukatan jama'a ainin, musamman ma da yadda ake ganin duk irin shakuwar da ke tsakanin ɗa da uba, ta yaya har hakan ta faru? Malama mai jidda da ke zaman mahaifiyar wannan matashiya ta bayyana cewar a lokacin da ta ankara mahaifin ya yi wa wannan budurwar ‘yata ta ɗauri har da sarƙa, daga nan ne dai ta fuskanci akwai matsala, wanda kuma ko kafin ta kai ga ankarar da shi da ni dai mai faruwa ta faru.
An je an ɗauko ta ne a inda take, to ba ta kwana a gida ne, to shine kuma da ta zo jiya da muka ɗauko ta da wannan shine sai muka kawo, to shine kuma babanta ya ɗaure ta. Da ya ɗaure ta kuma sai ya kama dukanta. To daga wannan duka kuma na ga ɗaurin nan bai yi ba, na ce izo i kwance ta. Ya ice shi a bai shi haka ba zai kwance ba. To shine kuma sai shi na kiran wannan a waya, shine sai izo ice a kwance ta. Bayan nan rai bai halinsa ba, sai Wajen ƙarfe 6 na safe tukunna.
Wasu ganau mazauna unguwar su ma dai ga abin da suke cewa.
Mun tashi da alhini mara misaltuwa wanda mu mu taɓa ganin irin wannan a wannan unguwa ba gabaki ɗaya. Da safe na fito daga gida misalin ƙarfe 6 saura kwata. Bayan na fito daga gida na je masallaci na dawo, sai na haɗu da 'yan uwanta da mahaifiyarta suna ta iyo a waje. Sai na je wajen ƙofar gidan nake tambaya cewa me yake faruwa, sai suka ce ai Zainab ce babansu ya kashe ta.
Yarinya ce dai tana yawo da haka kwana ɗaya kwana biyu ba a ganta ba, tana yawon banza. To shikenan sai aka ganta ta zo gida, ba mai ce kar a riƙe ta, to ba a riƙe ta ba, shine ta ƙara koma yawon, ba a riƙe ta ba still. To shine times 3 kenan, ya ta ƙara koma na ukun kenan. Da ta koma na ukun kenan shine sai aka zo aka ce an ganta a wuri kaza, shine muka je aka karɓo ta. Da ya kulle ta bai riƙe ta ba, shine ni na fita da gidan. Kasan kaddara tana kan kowa. To shikenan sai Allah da ikonsa ya riƙe ta. To cikin ikon Allah kuma sai Allah ya ɗauki kayansa.
Shi da daddare ya kama yar da duka akan wai ta je wani guri da ba a sani ba, bai ganta ba. Ta dawo yake ta dukanta da ice da kuma wani five haka da sauransu. Ƙarshe da ya ɗaure ta da sarƙa har kuma aka zo ƙarshe rai ya halinsa ta ce gagarin kuna.
Shi ma nasa ɓangaren kwamandan tsaron yankin Malamin Zala Aliyu Umar ya bayyana cewa labari sama ta kasa ji ko kafin su yi wani yunƙuri, tuni dai ta Allah ta kasance.
Jiya an kira da dare wani bawan Allah ya dukan yarsa. To lokacin da na fito an gama na tafi, yau kuma da safe aka kira ni ya kamata in zo wajen nan, sakamakon an duba an ga yarinyar nan kamar ba da rai, kuma ya hana kowa shiga gidan nan. To Allah cikin ikon Allah muka zo muka shiga gidan, muka bincika, muka tabbatar da yarinyar nan ta mutu. Nan muka kira baturen yan sanda, nan ba jira ya turo jami'an tsaron sa suka zo wajen nan. Yan sanda aka an je asibiti an yi gwaje-gwaje baki ɗaya, an tabbatar da yarinya ta mutu.
Ya zuwa yanzu dai wannan uba mai zafin yawu na hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano a inda ake ci gaba da faɗaɗa bincike. To babban fatan dai har kullum Ubangiji ya kare mu da aikin da na sani. Daga can ƙasar Ghana kuma wata ƙungiya ce irin ta bugaggu waɗanda ke ayyana kansu da cewa su ne kwastomomin kamfanonin barasa a ƙasar sun yi kukan cewa farashin barasa da kamfanoni a ƙasar ke sawa ya yi yawa, a don haka ne ma sun rasa tudun dafawa. Wannan dai na zuwa ne ta bakin shugaban ƙungiyar Moses Obuwa da ya bayyana cewa ƙasa da shekara guda kamfanonin sun yi ƙari akan farashin da mambobin nasu a faɗin ƙasar ta Ghana ke saya da ya kai sama da CD 2,300, a don haka ne ma suke ganin babu wani dalili da a yanzu da za a ci gaba da yi musu irin wannan wasan kura. Har ma dai ya barazana cewa tuni suka miƙa kokensu a rubuce ga gwamnatin ƙasar, suna mai kira da lallai ta ɗauki matakin da ya dace domin dai shawo kan wannan lamari. To a nan dai sai dai mu ce can ga gada wadda zomo ya ji kiɗan farauta. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin Ramlatu Labaran Tanko sai kuma Aisha Sani Haruna da ta taimaka wajen kawo muku shirin kamar yadda kuka ji duka dai daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.